To shi yasa ko da yaushe wanda suke da kuɗi sai muke ba su shawarar cewa idan baka da ilimi, ka jona da wani mai ilimin, ku taru a yi mai ilimin hidima. Malami ya rubuta littafi, sai ka ce, "Allah gafarta malam, ina son nima mai alfarma, tunda ka gama rubuta littafin nan, ni kuma na ɗauki nauyin buga shi." Da haka sai a zo a buga kofi 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 a yada. Kaga ilimi ne malamin ya yada, amma a cikin takardun da kai ka ɗauki nauyin buga su. Da haka kai ma ka makalkalu gare shi, duk in ya samu lada to tare da kai. Haka kayan rakodar da malamai suke yi a yau, kayan da ake ɗaukar wa'azi da su, kyamarori, tascam, wayoyi da sauransu, da cewa wanda ake ɗaukar darasi a yi rakoda a aji. Me kake tsammani idan kai ka sayi wayar da ake rakodar da ita? Ba maki ma Fatiha kama bayan Fatiha baka tsayu ba a wani karatu, amma kana can kwancin kamalan zai awa 1 yana darasi. To da wayar da ka siya kai rakoda, yadda ya samu lada haka za a baka. To haka idan duk wannan baka da ikon yin shi, me zai cutar da kai in ka ji darasin nan ka rinka halba shi duniya ta kai ya kai ko ina a duniya? Daga wannan group ɗin ka yada group ɗaya, biyar, 10, 30, 50, 100, zai kai ga musulmai da yawa. Kai ma yanzu ka shiga cikin almuballighina li risalatin lahi, masu isar da saƙon Allah, manzancin da annabi ya zo da shi. Ka tura, ka ba da gudunmuwa wajen ya isa. To duk wanda ya ji wa'azin nan sanadiyar kai ka yada, mi zai faru? Yadda aka baiwa malamin lada, kai ma za a baka lada. An fahimci wannan? Haka janibin kula da ɗaliban ilimi da malamai masu da'awa. Akwai malamin da abincin da yake ci ne matsalar shi. Idan ka ɗauke mai nauyin abincin shi, zai zauna sai ya mutu yana karantar da al'umma. To kai yanzu baka da ilimi kuma kana son sadaqatul jariya, sai ka ce mishi, "Kaga, zauna karantar da al'umma sai ya da marici, yara, mata, dattijawa, darussa karantar, abincinka, abin shanka, kuɗin hayar gidanka, komai, tuwonka, duka na ɗauke." In ya zauna ko shekara nawa ya mai ilimin nan hidima, za a yi tarayya da kai a cikin ladar. Sai dai a ƙasashenmu mutane sun yadda da taimako a kowane babi, a wannan babi suke da rauni. Saboda mutum gani yake wai in ya ɗauki wani ɗalibi da ke unguwarsu, ni da nake magana ba ina cewa ni ka zo kai min ba ne, shawara nake baka, a garinku ko a unguwarku ka duba. Ba lalle ba ne da nake magana nan ka fahimci a kamar ni ne nake cewa a zo a yi min. A'a, ni ko baka ban ko sisi ba, a dai yadda ake yanzu, alhamdulillah, zan ci zan sha banda buƙatar ka. Amma ba mamaki a garinku an mutu da jahilci, kuma kana iya ɗaukar wani ɗalibi ka je ka zauna da shi shekara 1, shekara 2, shekara 3, 5, ko har ƙarshen rayuwar kana ɗaukar nauyin shi. Kai kana tsammanin yaran nan da suke ake tarawa, yaro 50, 10, 100, wani wuri ma sama da 200, dukkan su a koya musu Fatiha, kuma kai ka ɗauki nauyin mai koyar da Fatiha, mutum 200 sun iya Fatiha don sanadiyar albashin da ka bayar. Me kake tsammani da za ka rinka samu? Mutum 200 ɗin nan, kaddara ko ba su san malamai ba, su dukansu musulmai ne, kowanne yana sallah, kowanne zai karanta Fatiha ga ini so 17, buga 17 so 200 a ini. Kuma kowane harafi suka karanta za a ba su lada 10, kuma yadda aka ba su kai ma haka za a baka, haka za a bai wa malami. Kaga aiki ne na lada mai ɗimbin yawa, mai tarin yawa. Amma galibi a yanzu mutane ba su da kuzarin tallafa ma da'awa. Idan aka ce ana da buƙatar mota wadda za a rinka shiga dazuka ana wa'azi, sai mai kuɗi ya rinka jin wayo ne ake so a yi mai a karɓo kuɗin shi. To za ka gane an baka dubara ne idan ka zo kiyama. Ba baka ba da a da'awar ba, ba kai ma ilimin hidima ba, ba kai musulunci hidima ba, ba kai ma da'awar hidima ba, to 'yan mata za su ci kuɗinka. Nan dama duk wanda bai shari masallaci ba, to zai shari gidan karuwai. Wanda ta ce ka'idar, ba kasuwa ba. Dan ya shari kasuwa za su yi mai addu'a ya samu albarka. Za ka shari gidan karuwai ne.
Ka dubi yadda da'awa ke galabaita a ƙasashenmu, alhali ko akwai masu kuɗaɗe. Amma za a ga yarinya budurwa karuwa za ta yi wani dariya da murmushi, a minti 2 ta zaro shi ka 500 aljihun shi. Duk nauyinta. Kun san da yanzu akwai matasa masu kuɗin da 'yan mata suke ɗaukar nauyinsu, bai aure ta ba, amma da cinta da shanta da jambakinta da girarta da makeup ɗinta da kitsonta, daidai da wando ɗan ciki da take sa shi ke sai mata, kun ba mata shi bace da aure. Saboda mai kawai yana karuwanci da ita, yana barikanci da ita. Akan ɗauki waɗannan nauyuka. Mutum zai cire kuɗi miliyoyi, zai iya sai wa mawaƙi motar miliyan 5, amma ganin yake hasara ce limamin unguwarsu ya sai mai mota. Ganin yake hasara ce ya sai mota da za a rinka zuwa daji ana da'awa. Ganin yake hasara ce idan ya gina makaranta a unguwarsu, zai iya ɗaukar mota ta miliyan 16 ya bai wa ɗan kokowa, baya ganin hasara ce. Da haka wannan shawara ce, in ka karɓa kai za ta unwana, dan ni na riga na gaya ma, insha Allah kuma ladar gayin ta tabbata. Dan ita da'awa nan ne daɗinta, in dai ka gayi ko ba ya aiki ba, to ladar ka ta tabbata in dai ka yi saboda Allah madaukakin sarki.